Alhamdulillah jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Sai kawai muka hango Netanyahu a cikin Tel Aviv bayan an ce mana yayi gudun hijira ya bari, ashe ƙarya ne. Da ya ji labarin an kai hare-hare gidansa na fadar shugaban ƙasa da kuma gidajensa guda biyu duk an tayar da su, kawai sai muka gansa a cikin dubun dubatan jama'a yana duba irin ɓannar da Jamhuriyar Musulunci ta yi masa. Da kuma an ce mana ya gudu yana cikin ƙasa, yana ramin ƙasa. To yanzu ramin ƙasa ba zai zaunu ba. Duk inda yake tunanin cewa zai ɓuya ba zai zaunu ba, to yanzu ya fara fito da fuskar sa. Insha Allahu zuwa an jima kaɗan ko zuwa gobe, tunda har ya fara fito da fuskar sa, to ko za a neme shi a rasa. A yanzu dai gashi nan ta tabbata cewa Netanyahu yana cikin Tel Aviv, ƙarya yake yi, babu inda ya je, yana nan, ba inda ya gudu, yana nan. Kawai an ce ya gudu ne saboda yi basaja. Da aka fara gano inda suke, aka fara assassinating ɗin manya-manyan sojojinsa da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar da manya-manyan guraren gidajensu, da ya tabbatar da cewa fa ɓuya da togaciya da lamfo ba zai yiwu ba, to yanzu dai gashi nan ya fito ƙuru-ƙuru yana bayyana kansa, ƙuru-ƙuru yana bayyana kansa, kuma insha Allah za a ga ƙarshen sa. Wuya ko da magani ba daɗi. Dalilin da Netanyahu ya bayyana kansa a cikin Tel Aviv shine akwai wasu ramin ƙasa wanda jama'an na 'yan gudun, wato 'yan ƙasar mamaya, suke shiga daga sun ji zuwan makamai. To iri-irin wannan makaman, wa'annan ramin ƙasan shine Jamhuriyar Musulunci ta rubta, ta dake shi, ya rubta da mutane, wanda a yanzu haka wasu sun mutu, wasu kuma ana jin ƙararsu, babu yanda za a fitar da su. Akwai wasu dogayen benaye wanda Jamhuriyar Musulunci ta daki wa'annan benayen, ga baki ɗaya mutane ne a ciki, wanda su ma benaye mutane ne, gini ya rufta da su. Nan take bayan Netanyahu ya yi ƙaryan ya fita a ƙasar saboda gudun mutuwa, da ya ga bala'in ya yi bala'i, yanzu ya fito da kansa yake zaƙul, ake ƙoƙarin yadda za a zaƙulo mutane. Jama'a, kuna gani fa, iri-irin ramin ƙasan nan, iri-irin ramin ƙasan nan, Jamhuriyar Musulunci ta rufe irinsu sama da 100, wanda kuma dubun dubatar jama'a ne a cikinsu, waɗanda daga sun ji ƙara za su yi wa Allah wayo. Inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to in dai kun shiga wannan gurin, to kun shiga makabartar ku ne, saboda yaran da suke ji sai ake yi musu. A yanzu dai gwamnatin Netanyahu ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba kar wani ɗan ƙasa ya shiga ramin ƙasa domin kare kansa, gwara ya tsaya a saman titi ko kuma a guri mai fili, yanda ko da harin ya zo, in ya taɓa wannan ba zai taɓa wannan ba. A yanzu dai Netanyahu yana nan yana ta ƙoƙarin kai ziyara inda ramin ƙasa ya rubta, inda wani gurin ana ƙoƙarin ceto da mutane, wani gurin kuma ba a ma babu ma yanda za a yi, kuma ana jin ihun mutane. Allah sarki, daɗi na da gobe saurin zuwa. Kamar jiya ne muke ganin yadda ake sauke benaye a Falastin, wanda jama'ar mu suke ta kuka babu yanda za a taimaka musu. Suna ƙoƙarin zaƙulo mutane, kuma a yi ƙoƙarin kuma lafka musu bam kuma ya ƙara rufe su. To abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya, ta gabar da ta yamma, ta ko ta ina, birni da ƙauye, irin wannan abin ne yake faruwa. Shine ta kai ta kawo har Netanyahu ma ya fito da kansa yake ƙoƙarin zaƙulo mutane kafin shi ma zuwa an jima a kai masa hari. Abu na biyu kuma, abin da ya fito da shi, an kai an lalata Asuro Bila, gidan shugaban ƙasa ga baki ɗaya an lalata ta, gidajensa guda biyu an wargaza su. A yanzu haka abin ya shafi 'yan uwansa da kuma waɗanda suke gadinsa da kuma na kusansa, wanda an ce ga baki ɗaya su ma sun bakunci lahira. To a yanzu kuma gashi babu yanda za a yi a sauka ko kuma a fita daga ƙasar, saboda babu airport a ƙasar, sai airport ɗaya da Jamhuriyar Musulunci ta bari, shi ma don 'yan ƙasar su fita. A yanzu dai Netanyahu ana nan shi ma ana ƙoƙarin assassinating ɗin shi, bayan an gama da manya-manyan na kusa da shi da kuma sojojinsu da kuma makera, masana makera nukiliyan su, wanda gabaki ɗaya an gama da su, da kuma manya-manyan barukokinsu duk an tayar da su, da kuma bin manya-manyan sojoji da kuma 'yan siyasar ƙasar a yanzu haka, da kuma dai yanda ake bin ramukan ƙasa, su ma ana bi ana ta bubbinnewa. A Jamhuriyar Musulunci ta bari sun gama shiga, sai ta ce to kun shiga makabartar ko kuma ce kun shiga kabarinku. Inda yanzu dai abin ta kai ta kawo, sai dai mu ce alhamdulillahi, mu kora da ruwan shayi mai zafi domin mu ji daɗin kallon wayoyinmu. Saboda haka abin da muke gani a Gaza a lokacin da ake yi musu, babu wata ƙasa da ta taimako ko kuma ta tsayar da su, ba wanda suke kira in ba Allah ba. To yanzu su ma masu yi din an fara yi musu, har sun fara kira wai Iran tana kisan yara ƙanana, wato ta karya dokar hakkin ɗan adam. Abin da suka faɗa kenan, Human Rights har ta fara magana. Kuma abin nan da jamhuriya da ƙasar mamaya take yi, ba a taɓa yin magana ba, ba a dakatar ba. Yanzu gashi nan abin da suke gani kenan. Kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare. In Allah da daga nan zuwa gobe in dai zai bayyana kansa, to shi ma sai ya bakunci lahira. Da ya ce shi shege ne, me yasa bayan ya gudu din kuma ya